Abban Sojoji, littafi na 72. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 72. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ko da ya shiga cikin falon samun su a zaune a saman three-seater sun haɗa kai sun ƙura wa plasma TV da ke manne a bango suna kallon tashar Bollywood. A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Boss Bature. Ba ƙaramin burge shi suka yi ba, gyaran murya yayi tare da yi musu sallama, a tare suka ɗago tare da kallon shi. Usana na ganin shi ta miƙe da gudun gaske ta tunƙaro shi, dakatar da ita ya shiga yi da hannun shi, amma ina sai da ma ta faɗa mishi. Sosai ta rungume shi tare da kwantar da kanta a saman white chest ɗin shi. Lokaci guda ya ji wani irin yanayi a tattare da shi. Jihad kuwa a fusace ta ce, "Usana, wai menene haka wai? Ba za ki bari ya ƙaraso ciki ba?" Tamkar bata ji ta ba, haka ta ƙara ƙanƙame shi tana cewa, "Ya Umar, na yi missing ɗinka sosai. Jiya ko isasshen bacci ma ban samu ba saboda ban sa ka idanuwa na ba." Hannu Umar ya saka tare da janye ta daga jikin shi suna kallon juna cikin ido ya ce, "I am sorry please. Amma yanzu ai gashi nan na zo ko?" Ɗaga mishi kai ta yi alamar eh, sannan ta sanya hannuwanta cikin nashi suka ƙarasa ciki a tare suka zauna kusa da Jihad a saman three-seater. Cikin sanyin murya ta ce, "Sannu da zuwa ya Umar, ya su Abba da sauran mutanen gida?" Fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "Yauwa Jihad, duk suna lafiya, ina fata kuma na same ku cikin ƙoshin lafiya ko?" Amsa mishi ta yi da eh, sannan ta ce, "Na manta ban tambaye ka ba, ya su Anti Zainab?" Kafin ya ce wani abu Husana ta ce, "Ya Umar, wai da gaske kana da aure?" A shagwabe ta yi maganar tamkar za ta yi masa kuka. Cikin natsuwa ya soma kora musu jawabi, "Ni ban taɓa aure ba, saurayi ne ni, ba ko budurwa ma ban taɓa ajiyewa ba." Jihad ta ce, "Amma ya Umar, wace ce ta ɗaga kiran wayarka da muka yi a lokacin?" Shiru ya ɗan yi kafin ya ce, "Ina tunanin younger brother ɗina ne Junaid. Ya cika zolaya sosai." Maimaita sunan Jihad ta yi, maimaita sunan Jihad ɗin ta yi, "Junaid, ya Umar, ƙaninka ne shi ma?" Kallanta ya yi tare da cewa, "Eh, ƙanina ne, yana da kyau sosai, ga kyan hali, sannan ya iya kyakkyawan murmushi, kuma fa shagwababbe ne." Murmushi suka yi jin yadda Umar ɗin ke zayyana musu ƙanin nashi, da alama dai ba ƙaramin son shi yake ba. "Ya Umar, ka nuna mana hoton shi mu gani mana," a cewar Husana. Ba tare da ɓata lokaci ba Umar ya zaro hannuwa ya sanya hannun shi a cikin aljihun shi ya ciro wayar shi tare da shiga gallery ɗin shi. Hoton Junaid ɗin ya buɗe tare da miƙa ma Husana. Hannu ta saka ta karɓa tana kallon hoton cike da mamaki ta ce, "Wow, ya Umar, wai da gaske kaninka ne? Wallahi yana da kyau sosai, don Allah ka kai mu gidanku wata rana mu gan shi." Jin yadda Husana ke ta santin hoton Junaid ya sa Jihad ɗin saka hannuwa tare da karɓar wayar. Lokaci guda ta ji gabanta ya wani irin bugu. Tunda ta aza idanuwanta akan kyakkyawan fuskar Junaid bata ƙara cewa uffan ba. Sam ta gaza janye idanuwanta akan fuskar shi. Ba komai take furtawa ba a cikin zuciyarta face tabarakallahu ahsanul khaliqin. Muryar Umar ce ta katse ta da cewa, "Jihad, na ji kin shiru." Jiki ya sanye ta ɗago tare da kallon shi ta ce, "Ya Umar, please, zan iya tafiya da wayarka cikin ɗakin mu? Yanzu zan dawo." Murmushi ya saki tare da cewa, "Babu damuwa, zaki iya zuwa." Cikin sauri ta miƙe tare da nufar bedroom ɗin nasu ta shiga ciki. "Ya Umar, bari na kawo maka breakfast, na san ma baka ci komai ba." Husana ce ta yi maganar yayin da take miƙewa daga saman kujera. Riƙo hannuwanta ya yi tare da cewa, "Dawo ki zauna, idan ma kika tafi wa za ta taya ni fira?" Ƙayataccen murmushi ta saki tare da komawa ta zauna daga gefen shi sannan ta ce, "Ya Umar, yaushe za ka yi aure ne?" "Ranar da na samu mai sona," ya ba ta amsa yayin da idanuwan shi ke akan agogon hannun shi. Cikin shagwaba ta ce, "Ya Umar, ni na san cewa ma kana da 'yan mata da yawa da suna son ka. Kawai dai kai ne dai baka shirya yin aure ba ko?" "Har yanzu ban samu kalar wadda ma nake so ba Husana." Dan turo baki ta yi tare da cewa, "Ka faɗa min kalar matar da kake so ka aura. Zan taya ka da addu'a insha Allah." Murmushi ya ɗan yi tare da kwantar da bayan shi a jikin sofa ɗin yadda ma zai samu damar kallonta sosai, sannan ya ce, "Ina son mace natsatsiya, kamila, miskila, mai ilimin addini da na zamani, mai ladabi da biyayya. Idan Allah ya bani mace mai irin wannan siffar tuni zan yi wuf da ita." Tun kan ya ƙarasa magana Husana ta ɗaure mishi fuska, sunnar da kai ƙasa ta yi tamkar za ta zubar da hawaye. "Me ya faru ne?" ya tambaya yana kallon ta. Cikin shekar kuka ta ce, "Ya Umar, ba dole sai mace natsatsiya ba? Ba dole sai mace natsatsiya ba, ko miskila.
In dai tana son ka tsakani da Allah, kawai ka aure ta, kaji. Kawar da fuskar shi gefe guda yana murmushi. Sanya hannuwanta ta yi cikin nashi tare da kwantar da kanta a saman kafaɗar shi. Sun cima a haka ba tare da wani ya ce ƙala ba, kusan mintuna 30 sai gaja ta fito hannunta ɗauke da wayar shi. Tsayawa ta yi tana kallon su, shi ya lumshe idanuwa, Husana kuma har ta fara bacci. Murmushi ta saki tare da samun wuri ta zauna daga gefen shi, sannan ta ambaci sunan shi, "Ya Umar." Buɗe idanuwan shi a hankali yana kallon ta. Miƙa mishi wayar ta yi tare da cewa, "Thanks." Hannu ya saka ya karɓi wayar, sannan ya mayar da idanuwan shi tare da rufe su. Ajiyar zuciya ta saki tare da miƙewa ta koma cikin bedroom ɗinsu. Saman gadon shi ta haye a inda ta ijiye drawing book ɗin. Ashe lokacin da ta karɓi wayar Umar ta shiga da shi bedroom ɗin nasu ne. Zama ta yi tare da ɗaukar kayan zanenta a cikin school bag ɗinta. A natse ta zauna tare da zana fuskar, ba ƙaramin kyau zanen ya yi ba. Fuskar ta fito raɗau ɗauke da wannan murmushin nashi. Zuba ma zanen idanuwa ta yi tana kallon shi. Lokaci guda ta ji tana son ganin fuskan shi gaba da gaba. Yau tun da ta farka da kewar su ɗin ta tashi saboda mafarkin su da ta yi, fitowa ta yi daga cikin bedroom ɗinta, jikinta sanye da riga babu ko ɗan kwali, sai material ne dai rigan. Tsayawa ta yi daga tsaye tana sauraron wayar da anti babban ke yi, da alama da Hayam suke magana saboda ta ji ta ambaci sunanta, sai faman babbaka dariya take yi. "Wallahi baki ji irin farin cikin da nake ji ba, yau burina zai cika na ganin kin koma gidan da zama. Hayam, bana so ki raga ma yarinyan nan. So nake a cikin one week ki kuntata ma rayuwarta har ta ji ta tsani zama a cikin gidan. Makirci kawai zaki ci gaba da naɗa mata. Ai na san kin ƙware a wannan ɓangaren, shi yasa nake yin ki." Girgiza kai Hafsat ta yi tare da ƙarasawa ciki ta samu wuri a saman two-seater ta zauna tana sauraron ta. Sun jima suna wayar kafin daga bisani ne suka yi sallama. Mayar da wayar ta yi tare da ajiyewa a gefenta, sannan ta ɗago tare da kallon Hafsat ta ce, "Gulmammiya, halan ma kin fito tun ma dan ki ji ma abin da muke tattaunawa ne ko?" Murmushi Hafsat ta yi ta ce, "Momi kenan. Ashe har yanzu kina nan akan bakanki na ganin cewa Hayam ta koma gidansu Abba na da zama. Whatever, ni dai ban sani ba. Ni wannan ba damuwa ta ba ne. Kawai dai akwai shawarar da nake so na baki in har ba za ki damu ba." Zuba mata ido anti babba tai tana sauraron ta, ci gaba da magana Hafsat ta yi. "Momi, anti Hayam za ta koma gidan da zama, wannan ba laifi ba ne, amma zai iya zama abun kunya. Amma maganar a kuntata ma rayuwar yarinyar da take cikin gidan san ma wannan bai taso ba. In ma ba haka ba wallahi za ku iya dana sani, za ku yi kuma dana sani akan haka." Wata uwar harara anti babban ta watsa mata kafin ta ce, "Ke, tashi ki ban wuri tun kafin ma ranki ya ɓaci." Maƙe ka faɗa Hafsat ta yi tare da cewa, "Momi, dama ita gaskiya faɗa ci gare ta. Kullum ina faɗa miki ki ji tsoron Allah, ki daina biye maruɗin duniya fa. Ki daina biye maruɗin duniya, momi." Katse ta anti babba ta yi tare da cewa, "Kar ba ki ce za ki min nasiha fa dan ci ubanki. Ko iyayen da suka tsuguna ma suka haife ni ban ma saurara musu nasihar su ba, balle ke ciki na ni na tsuguna na haife ki, banziya kawai, shashashar yarinya wacce in ana magana ma bata san ma abin da ake tanadar ma rayuwa ba, wawuya." Tun da aka yi ƙarshen magana ta kai hannuwa tare da ɗaukar wayarta, sannan ta miƙe tare da wucewa ciki. "Momi, ai da alama ma ba su yi miki nasihar ba ma. Dan ma da a ce ma suna yi miki nasiha da duk ma ba haka ba. Ni ba ma san ma fa ya aka yi ma Abba ya auro ki ba. Anya ma ba rufe idanuwa, ba rufa ido kuka yi mishi ba. Hafsat, me kike cewa ne?" A ɗan firgice Hafsat ta juya tana kallon ta, duk a tunaninta ma ta jima da barin falo, ashe ma bata ƙarasa fita ba take faɗan maganar. Cikin sauri ta ce, "Haka na ce, ni dai kan na gode ma Allah da ya bani uwa ta gari kamar ki." Ba dan ta yarda da maganar ta ba, ta juya tare da wucewa upstairs. A jin zuciya Hafsat ta saki tana faman tiƙar dariya domin dai wai daga cewa abin da ta faɗa kenan, Allah ya bata uwa ta gari kamar ta. Shikenan sai ta juya ta tafi kamar ma wanda dama ta kore ta ne. Wannan kenan. Bayan ta kammala gyara mishi bedroom, lokacin da ta fito har ya kammala yin breakfast ɗin ya fice. Tsayawa ta yi ta gyara mishi falo ko ina tsaf, sannan ta ɗauki tire ɗin kayan abinci ta fita da su. Tun kan ta karasa saukowa down ta ji muryar Azumi na kiran sunanta. Don haka cikin sauri ta karasa sauka. Babu kowa a main falo ɗin, kicin ta wuce kai tsaye. A nan ta samu Azumi tana shirya drinks a cikin medium tray. "Gani Anti Azumi, na ji kamar kina kiran sunana." Ɗagowa Azumi ta yi tare da kallonta ta ce, "Eh, dama abban su ne ma za ki kai ma wannan. Yana a garden tare da abokin shi."
Amsa mata ta yi da to, sannan ta ƙarasa ciki ta ijiye tire ɗin hannunta, sannan ta koma ciki. Azumi ta karɓi tire ɗin da ta kammala haɗa musu drinks ɗin a hannun Azumi. A hannu ta riƙo su tare da kama hanya ta bar kicin ɗin. Lokacin da ta fito harabar gidan, tsayawa ta ɗanyi tana kallon su. Junaid ne da ke buga bol tare da wasu daga cikin sojoji da ke gadin gidan. Kamar dai kullum, sai faman wahalar da shi suke yi, sai gudu yake a banza. Ko bal ɗin ma sun ƙi bari ma ya samu ya riƙe. Girgiza kai Sirish ɗin ta yi tare da wucewa ta kama hanyar zuwa gadin ɗin. A natse take tafiya a cikin ƙayataccen gadin ɗin. Tuni kafin ta ƙarasa cikin shi, ta hangi abbansu tare da wani dattijon mutum suna zaune a saman dadduma suna tattaunawa. A gabansu akwai tiren yankakkun kayan marmari da Azumi ta fara kai musu. Jin alamar tafiyar mutum ya sa su ɗagowa gaba ɗayansu suna kallonta. Yadda wannan dattijon ya kafe ta da ƙwararan idanuwan shi ya sa nan take sai in ta ji gabanta ya faɗi. Karasawa ta yi tare da ajiye musu tire ɗin, sannan ta ɗan tsuguna daga gefe guda tana gaishe su. Murmushi abban su ya saki tare da cewa, "Lafiya lau, my own daughter. Wato dai sai da Azumi ta taso ki ko? Sai da ma na ce mata fa ta sanya Junaid ya kawo mana." Murmushi Sirish ta yi tana ɗan sunnar kai. Juyawa tsohon yayi yana kallon abban nasu, fuskar shi cike da mamaki, ya ce, "In ce wannan ko ‘yar wurin Azima ce?" Girgiza kai abban nasu yayi tare da cewa, "Ka ji ka da wata magana. Azima ai bata taɓa haihuwa ba, wannan ya ce daga Allah na samu." Jinjina kai tsohon yayi kafin ya ce, "Yanzu Husaini, kana da zankaɗaɗɗiyar mace tsaleliyar budurwa a cikin gidan nan tana yawo, kuma ka zuba ido kana kallon ta." Zuru Sirish ta yi tana kallon shi. Fuska ɗauke da mamaki Abba ya ce, "Kamar ya kenan?" Ya yi magana tare da yi ma Sirish ɗin alamar ta tashi ta tafi. Miƙewa ta cikin sauri ta bar wurin. Ci gaba da magana tsohon yayi, "Ina nufin zaman me take har yanzu baka samu ɗaya daga cikin ‘'ya'yanka ba ka aura mishi ta?" Murmushi abban nasu yayi yana kallon shi ba tare da ya ce komai ba. "Tuntuni nake baka shawara ka tattara yaran nan na wurinka ka aurar da su, amma ka ƙi jin shawarata. Ni na rasa gane me yake damunka wallahi. Duk lokacin da abokananmu da muka yi aiki da su, babu wanda ma yanzu bai ajiye jikoki ba. Wani ma cikin jikokin sun yi aure. Duk a cikinmu babu wanda ya tara 'ya'ya maza kamar ka. Haba haba Hussein, ya kamata ka yi wa kanka adalci. 'Ya'ya kusan 10 wani abu ka tsaya ka tasa su a gaba kana kallo. Ni ban sani ba ko shakkar su ma kake ji ne oho, shi yasa ma ka ƙi ka aurar da su." Ƙarasa magana dattijon ya yana faman ɗaure fuskansa, da alama abun ba ƙaramin ciwo yake mishi ba. Tun da ya soma maganan tashi abban nasu bai katse shi ba, sai da ma ya kai aya sannan ya ce, "Ni ma kaina bana da burin da ya wuce wannan, amma na rasa yadda zan yi da su ne. Ba wai ƙarfi na ne suka fi ba, a'a, bana so na takura musu ne ko kuma na ce zan yi musu auren dole. Na fi son in Allah ya sa sun samu wadda ta dace da rayuwarsu suka ji suna so, sai in aura musu." Ai bai bari abban nasu ya kai ƙarshen maganar tashi ba ya ce, "Ka ji matsalar. Ba komai ba ne ya jawo hakan face shegen son da kake ma yaran nan. Shi son ‘'ya'ya ba, shi yana hana kai musu aure ko? Shi ne ma ya hana kai musu aure. Shi son ɗa fa yana hana kamar gata. Kuma ma ina so ka sani wannan ba soyayya ba ce. Wannan ba ta daga ɓangaren soyayya. Tunda dai har za ka iya hana farin cikinka don ma ka faranta musu a matsayinsu na ‘'ya'yanka da ka haifa. Har yaushe ne ma za ka zauna ma kana jiran su kawo maka mata yanda suke so ka aura musu? Kai da kanka fa ka ce ko soyayya ma ba sa yi. Shin za ka zauna kana jiran su ne ba tare ma da ka cika burinka ba? Yaushe kenan? Yaushe kenan hakan za ta kasance? Bayan ma ka tsufa tukub ko? Ko kuma ma bayan ma ka mutu kenan?" Shiru Abba yana sauraron shi. "Ni dai ina baka shawara kai ma ka jarraba yin irin nawa. Yaran nan fa kai kake da iko da su, kai ne ubansu, duk duniya ba sa da kamar ka. Kuma na lura yaran nan ba ƙaramin son ka suke yi ba. Sau da ƙafa haka na ga suna bin ka suna yi maka biyayya." Sai lokacin abban nasu ya ce, Na ji ka ce na jarraba yin irin naka ko? Amma baka min bayani ba." Murmushi tafi da yayi tare da kai hannuwa zai ɗauki lemu ya zuba a cikin kof. Cikin sauri abban ya riga shi ɗaukar roban lemun ya buɗe ta tare da tsiyaya mishi a cikin kofi ɗin, sannan ya miƙa mishi. Hannu ya saka ya karɓa tare da kaiwa bakin shi yana sha. Bayan ya gama kurɓa ne duka ya mayar da kofin ya ajiye. Sannan ya mayar da idanuwan shi kan abban nasu ya ce, "Shekara 7 da suka wuce, ka san ni ma yaran nawa kamar na wajenka suke ko? Bambancin kawai ni na wurina ba sa jin magana, sun fiye taurin kai. Kullum in yi musu maganar aure babu wadda ke kula ni a cikinsu tunda suka dawo daga ma karatu, kowa aiki ya saka a gaba. Ba sa da lokacin kula mata balle ma su yi tunanin yin aure. Wannan abun fa ba ƙaramin ƙona mun rai yake ba.
Namiji ka kalle shi santalele gandame mai da shi, amma babu ruwan shi da mace. Raina yana ɓaci sosai, don haka na ce ba dai ni ne ubanku ba ko? To zan yi muku auren in gama ta tsiya. A lokacin mun je masallacin Juma'a ɗaya da yake a tare muke haɗuwa mu je masallaci. Bayan an kammala sallah na ce akwai ɗaurin auren 'ya'yana da za a yi, amma ba sa da mata. Duk wanda ya san yana da 'ya mace da ta isa yin aure kuma ya shirya yi mata auren, ya yi magana, ga 'ya'yana nan a shirye nake da na aurar da su. Hankalinsu ya tashi haikam jin abin da nake ƙoƙarin yi musu. Ina baka labarin mutumina, ba mu bar masallacin nan ba sai da aka shafe fatar kowanne daga cikinsu. Yanzu labarin da nake baka, tun suna nuna ɓacin ransu, yanzu ta kai ga tsakanina da su godiya ce. Da suke min godiya na ce musu da kuka ce ba kwa so, ga abun arzikin nan, har da ma yaran su gwanin burgewa. Dariya sosai Abba yayi a ran shi ko yana ayyana abin da zai faru idan ma har ya kuskura ya jaraba irin na abokin shi Tafida. Tabbas ba ƙaramin bom zai haɗa ma kanshi ba. Ba kowa ma ya fi jin fargabarsa ba irin Rafa'id, saboda wasu abubuwan nashi sak irin na momin su ne. Alexandra ita babu wanda ya isa ya mata abin da ba ita ta yi niyya ba. In kuwa hakan ta faru, to fa za a ga tashin hankali. Gaba ɗaya Abba ya yi nisa a cikin tunanin shi, muryar Tafida ce ta katse shi da cewa, na ji ka yi shiru mutumin. Ni na san cewa kana jin shakkar 'ya'yanka ne, shi yasa ma ba za ka iya yi musu hakan ba. Amma ina so ka sani yanzu lokaci yayi ya kamata a ce ka yi abin da ya dace a matsayinka na uba. Husaini, ka yi ƙoƙari sosai wurin tarbiyyantar da 'ya'yanka, na sani ka yi ƙoƙari a ɓangaren nan. Kowa yana alfahari da su, kowa yana jin daɗin yaran nan. Duk inda na je na ji ana yabon 'ya'yanka sai in ji wani irin farin ciki a raina. Domin dai kowa ya sani ka ba ma yaran nan tarbiyya. Ba wani irin abun da ake nema a wurin ɗa wanda yaranka suka rasa. Har ma in dinga jin cewa ai 'ya'yan aminina ne. Kuma ma da zarar na ce haka sai ka ga ana ta respecting ɗina. Husaini, abu ɗaya ya rage yanzu shine kai musu shine aure. Za su yi alfahari da hakan sosai. Kada ka ce na takura ma rayuwarka akan maganar ka aurar da 'ya'yanka. Ina yin hakan ne saboda farin cikinka, saboda na san cewa abun yana yi maka ciwo sosai. Hakan ne ma yasa kake yawan kira na a waya kana sanar da ni damuwar da kake ciki. Hussein, har yaushe ne ma zaka dinga laɓewa a ɗaki kana an matse hawaye akan yaran da ka haifa da cikinka? Jiki a sanye Abba nasu ya ɗago yana kallon abokin nashi, tabbas abin da Tafi da ya faɗa masa gaskiya ne. Sau da yawa idan damuwar ta yi mishi yawa yakan farka tsakiyar dare ya alwala ya shiga jera na filfilu yana kai kukan shi wurin Allah duk akan rashin son auren 'ya'yan nashi. Abun ba ƙaramin ciwo yake mishi ba. Gashi bai yi da wani buri da ya wuce wannan. Shi kaɗai ne last ambition ɗin da yake da shi kafin ya bar duniya. Gashi babu alamar cewa burin nashi zai cika a nan kusa. Sosai Tafidan ya shiga tunzura abban nasu game da aurar da su, ya kuma ƙarfafa mishi gwiwa sosai har ma yake jin cewa zai jaraba yin yadda ya faɗa masa. Tabɗijan. Bayan Sarish ta bar gadin ɗin, komawa ta yi wurin su Junaid ta tsaya daga gefen ragar tana kallon wasan nasu. Tun da ya ga Sarish yake ta faman ƙoƙarin ya ga ya ci ƙwallo, amma abun ya ci tara saboda muguntan da sojojin suke mishi. Sai ya watsa da gudu zai tari ƙwallo, sai a samu wani ya taliyo ƙafarsa ya faɗi ƙasa ya rap saman grass carpet ɗin da ke a wurin. Tuni ran Sarish ɗin ya yi mugun ɓaci saboda ta lura yadda ma suke zaluntar shi. Maimakon su tausaya mishi su bar shi ma ya ci ko da ma sau ɗaya ne, amma fa sai wurgi suke da shi. Ba sa bari, daga ya zo kawai sai a samu wani kawai ya carab da shi. Ai kuwa suna cikin wannan yanayi sai ga motar su SGR ta shigo cikin gidan. Yauwa, za ku ji kamar muna ɗan komawa baya ko muna wani wuri. Yanayin yadda labarin ya zo a haka ne. Sun kacame ko ta ina kamar yadda na sanar da ku a baya. Insha Allahu dole za mu dinga haɗa wani wuri saboda mu koma har kan hanyar da muke. Mu sauka hanya mu dawo hanya. Idan ba ku manta ba, a baya mun tashi har ma mun samu inda kawai muka samu shi Umar ɗin ya tashi tare da Husanna kamar ma wasu ma'aurata ko in ce suna kwance. To yanzu na san na ja mu har mun je inda muka ji dalilin da ya kawo shi, har dalilin jinkirtawa da suka samu, jinkirin da suka samu suka daɗe a falo har baccin ya ɗauke ta tana tare da shi, har ma shi ma baccin ya ɗauke shi. Ko kuma ma yanzu za ku ji dalilin baccin yadda aka yi shi ma ya ɗauke shi. Saboda haka ku bi mu tare ko kuma ku zo mu tafi tare. Ba ƙaramin bacci Husana da Umar ɗin suka sha ba a haka, har a lokacin Jihad ɗin na nan a cikin bedroom ɗin su kwance saman gadon bacci, a saman gado Bacci ya yi awon gaba da ita. Hannunta ne na rungume da zanen fuskar Junaid da ta yi da kanta. Ta kankame shi a kirjinta kamar wani ya ce ma zai ƙwace mata shi ne. Wuraren ƙarfe 1 Umar ɗin ya farka, a hankali ya buɗe idanuwan shi yana faman sauƙi ajiyar zuciya, mayar da idanuwan shi akan Husana da ke kankame da shi. Gaba ɗaya ta zura hannayenta tare da riƙo waist ɗin shi. Kanta kuma na a kwance a saman faffaɗan ƙirjin shi, sai sharan bacci take abunta. Gashin kanta ya zuba har ya rufe side face ɗinta. A hankali ya saka hannuwan shi tare da riƙo curly hair ɗinta. Ya yi gefe da shi zuwa saman bayanta, hakan ya ba shi damar kallon fuskarta da kyau. Ba ƙaramin kyau ta yi mishi ba, musamman ma yadda bakinta ke motsi. Dama jazamun ne Husana ba ta iya bacci ba tare da laɓanta na motsi ba tamkar mai magana. Haka zalika yatsun hannunta kullum cikin kyarma suke saboda sabo da barna. Hannu ya saka tare da shafa gefen fuskarta kafin nan ya mayar da fingers ɗin shi a saman brownish lips ɗinta. A hankali yake shafa tausausan labban nata da hannun shi. Dan tuni ma yayi nisa cikin tunani. Tunani ne yayi hakan yasa ya fara ƙoƙarin janye yatsan nashi. Ta ji ya ji ta cafke shi da bakinta. Sucking ɗin shi ta shiga yi ba tare ma da saninta ba. Murmushi Umar ɗin ya yana kallon yadda mata kankame mishi yatsan hannun shi a cikin bakinta tana tsotsa kamar ma wata jinjira. Da farko ya ɗauki abun a wasa, amma daga bisani sai ya dinga jin wata iriyar kasala na rufe shi kamar zai tafi wani wuri. Lokaci guda ya soma shiga yanayi na son kasancewa da ita. Hakan ya sa cikin sauri ya zame yatsan shi daga bakinta gudun ma kar ya jefa kanshi cikin matsala domin zai iya haike mata. Lallaɓawa ya yi tare da sanya hannuwan shi ya janye ta daga saman kafaɗar shi ya kwantar da ita a saman sofa, sannan ya miƙe tare da riƙo ƙafafuwanta ya haurar da su saman kujera, sannan ya dawo tare da tsugunawa a daidai saitin fuskar Husana yana kallonta. A hankali ya ce, "Me zan buƙata bayan wannan a rayuwata? Na mallaki komai da nake da buƙata a duniyar nan. Na gode ma Allah da ya haɗa ni da ƙaddara ta a cikin sauƙi ba tare da na sha wahala ba. Tana so na sosai kuma insha Allah ba zan karya mata zuciya ba. A shirye nake da na mallaka miki kaina duk da ta kasance mai taɓin hankali. A haka nake ƙaunarta. Shi so babu ruwan shi da wannan. Buri na na samu wacce take so na tsakaninta da Allah ba don wani abu da na mallaka ba. Gashi kuma na samu. Ita wannan bata da cikakken hankali da za ta iya so na don ma wani abu. Burinta kawai ya Umar ɗinta ya kasance a tare da ita ko da ma yaushe. Zan je kawai na sanar ma abba na cewa ni fa na isa aure kuma na samu wadda ta dace da rayuwata. Yarinyar ta kwanta min a raina sosai tun ranar da na fara ganinta. A shafa fatiya kawai. Abba, a kai mun ita ɗakina, me yafi wannan?" Ya ƙarshe magana cike da zolaya yayin da fuskar shi ke ɗauke da ƙayataccen murmushi. Yunƙurawa ya yi tare da miƙewa, sannan ya juya cikin sauri ya fice daga falo saboda kiran sallah da ake ta faman yi. Sam kafafuwanta sun gaza ɗaukar ta, jikinta ba ƙaramin sanyi ba. Ashe a lokacin da Umar yake tsugune a gaban Husana yana furta waɗannan daddaɗan kalaman nashi, tana nan tsaye tana sauraron shi. Bata jima da farkawa daga bacci ba, fitowarta kenan ta yi arba da wannan tashin hankali. Allah sarki Jihad, sosai ta yi kuka daga tsaye da take, tana ta ma rasa kukan me take yi. Shin na farin ciki ne cewa Umar yana son ɗaya daga cikinsu ne, ko kuma na baƙin cikin cewa Husana yake so ba ita ba? Jiki ya sanye ta karasa cikin falo a daidai inda Umar ɗin ya tsuguna saitin fuskar ta. Saitin fuskar Husana da ke kwance saman three-seater ɗin, ita ma a daidai nan ta je ta tsuguna tana kallon ta, sai faman sharan bacci take. Cikin shekar kuka ja ta soma magana da wannan sanyayyar muryar tata. "Husanna, ni ba zan yi baƙin ciki da ke ba. San ma ban jiki shi ba da ya Umar ya bayyana soyayyar shi a gare ki. Duk da na so a ce ni na mallake shi ba don komai ba sai don burin da nake da shi na ganin cewa na saka mishi da irin kyautatawar da yake mana. Wannan ita kaɗai ce hanyar da za mu iya faranta mishi idan har ya auri ɗaya daga cikinmu. Ni ina da tabbacin cewa ba zai taɓa da na sani ba. Kawai abin da nake tunani shine ban da tabbacin cewa Husana za ta iya kyautata mishi sosai a matsayinta na wadda ma take da taɓin hankali. Ban sani ba ko Husana za ta iya faranta mishi ba idan har ya aure ta. Ta yaya zan iya ɗaukar wannan dukkan? Ta yaya za ta iya ɗaukar dukkan wata buƙata tashi? Ta yaya za ta iya? That's why reason why nake so ya aure ni saboda ni ina da cikakkiyar hankali da zan iya yi mishi komai ko me yake so. Zan yi mishi biyayya sosai, zan bi shi sau da ƙafa, amma sai dai kash, ni ban samu wannan damar ba. Husana, ke kika samu wannan damar. Husana, you are among the most lucky women In the world. Ina taya ki farin ciki sosai, ki tashi ki godiya ga Ubangijinmu Allah Subhanahu wata'ala da ya mallaka miki kyakkyawan zuciya irin ta ya Umar. That's the most greatest gift, Husana. Jiki a sanye Jahan ɗin ta karasa maganar ta, sannan ta miƙe a kasalance tana ja da baya baya yayin da idanuwanta ke ci gaba da zubar da hawaye. To ma saurare, a nan wurin zamu dakata. Kamar yadda na sanar da ku cewa wannan littafin, kun san a baya mun ɗan dakata ta waɗannan wuraren, muka zo muka kawo kamun mu zo a gaɓar karatu saboda kuskure da aka samu. Na faɗa muku masu satar fasaha su suka bamu wannan matsala, ita kuma ta yi amfani da wannan dama wurin jiɓanta labarin. Amma ku yi haƙuri ko? Kamar yadda na muku bayani a baya, in dai har kuna bibiya, ba sai na sake muku wani dogon sharhi a kai ba ko in ɓata muku lokaci. Kawai abin da zan ce muku shine wannan labarin za mu dakata a nan wurin, za mu ɗaura kuma daga nan ɗin, amma za mu ja tunda mun yi a baya. Kun fahimta ai ko? Kar ku ji kun ji wa an tsallake, don na san ba wai ina tare da ku ba ne, balantana nemi shawarin ku ko mu ɗaura kawai ba tare da ɓata lokaci ba mu ci gaba. Amma tunda dai har zan duba da in ga mai yiwuwa.